Da ya kamata a fara yi shine a fara sanin annabi. In ka san annabi, to sai kuma kai ƙoƙari ka so annabi. In ka so annabi, sannan kuma sai ka bi annabi. Saboda me? Shi idan ka san shi dole ka so shi, in kuma ka so shi dole ka bi shi. Tama waɗanda suke cewa a mu bin annabi zami, to bin annabin nan da suka ce za su yi ba tare da sun san shi sun so shi ba, shi ke kawo ake samun kwaɓa, ake samun baragada a cikin bin. Sai ka ga mutum ya ce shi masoyin annabi ne, amma ya zai iya faɗa wata mummunan magana akan iyayen manzon Allah, zai iya faɗa wata mummunan magana akan manzon Allah ɗin kansa. To inda ce ya san waye annabi, to duk wani abin da yake mara kyau ne ba zai iya danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi ba. Haka manzon Allah sallama mai juriya ne. Daga cikin juriyar annabi sallallahu alaihi, lokacin da annabi ya yi hijira, kowa ya sani me yasa annabi ya yi hijira. Bala'i na mutanen Makka da makirci da makida da kisa da suka dinga wa sahabbansa, shi ma bai tsira ba, ‘yan uwan shi ba su tsira ba. Amma har annabi ya haƙura da zaman garinsu, ya yi hijira ya koma Madina, duk da haka bai tsira ba, suka dinga bin shi da shari iri-iri. Amma ran da wani daga cikin kafirai ya zo Madina da takobinsa mai kaifi, domin me? Ya zo ya ɗauki fansar mutanen Makka da aka kashe kafirai a yaƙin Badar. Allah ya sa ya faɗa hannun sahabbai, suka kawo shi gurin annaba a ɗaɗɗaure, suka ce ga wannan ya zo da mummunan nufi a kanka, amma mun kama shi. Annabi me ya ce? Sai tambaye shi me ya kawo ka? Sai ce abin da ya kawo ni, ɗan uwana da aka riƙe, na zo in karɓi fansarsa, kaza kaza, ya kare kansa. Annabi sai ce a ba haka ba ne, kun zauna da kai da Safwan a masallacin Makka, kun yi shawara, ka ce ba dan kana da 'ya'ya ƙanana ba, ba dan ana bin ka bashi ba, za ka zo ka kashe ni. Safwan ya ce ya ɗauki nauyin 'ya'yan shi, 'ya'yanka zai ci gaba da kula da su, sannan bashin da kake bi kai mashi lissafi zai biya. An yi haka ko ba a yi haka ba? Mutumin nan sai riƙe baki na kallon manzo Allah, ya ce shine ka taho da ni za ka kashe ni, amma yanzu gashi ka canza magana. Nan take sai mutumin nan ya ce wallahi ya Rasulallah, a da muna zaton abin da kake faɗa ka ce daga Allah ne, kawai kana ƙirƙira ne, kana shaci faɗi, amma wannan magana da ka gaya min duk duniya banda Safwan ba wanda ya santa daga ni sai shi, kuma riƙe sirrinmu, amma gashi ka faɗa. Saka na yadda ba wanda ya gaya maka wannan sai Allah mahaliccinka mahaliccinmu. Don haka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To kaga wannan juriya ce irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da haƙuri irin na manzon Allah, wanda da a ce irin mu ne, lokacin da aka zo da mutum da takobi ya zo don ya kashe annabi, ai kan ya fito ma zai ce ku gama da shi, mai amfanin sa? Amma annabi ba da dama aka zo da shi har gaban manzon Allah. Akwai wanda aka taba kamowa, shi ma ya zo gurin manzon Allah sallama da niyyar zai ɗauki fansa ya kashe manzon Allah saboda an kashe ɗan uwansa a yaƙin Badar. Sai na Umar ya kamo shi, ya zo cikin masallaci ya ɗaure shi a cikin ginshiƙin masallaci. Bayan ya ɗaure shi, aka kira manzon Allah aka ce ya Rasulullahi, ga wani nan ya zo da mummunan nufi, zai yi kaza, zai yi kaza. Annabi da ya zo gurin, da ya kalli wannan kafiri ga ɗaurin da aka yi masa, sai ya kalli sahabbai, sai a hadartun lahu ta'am, wai kun bashi abinci kuwa? To shi wannan da aka ɗaure kawai sai saki baki na kallon manzon Allah. Ya mutumin da ya zo don ya kashe ka, an samu nasara an kama shi an ɗaure, amma ka dinga tambaya an bashi abinci. Annabi sallama sai ce ban ɗaurin da kuka mishi yayi, kwance shi. Aka kwance shi aka zaunar da shi. Annabi sai a je a ɗebo nono a bashi, aka bashi, aka ɗauko ruwa aka bashi. Sai da ya kwana 3 ana bashi ruwa, ana bashi abinci, ana bashi nono yana sha. Sannan annabi sallama ya tambaye shi, shin ba za ka musulunta ba? Kwana 3 ne ce shi ba zai musulunta ba. Annabi sai ku sake shi ya tafiye shi. Mutumin na har ya tafi, ya je bayan garin Madina, ya je wani ruwa ya wanke jikinsa, zai kama hanya, kawai sai shiru ya tunani, ya ga cewa wannan bawan Allah na zo don in kashe shi, an kama ni, an ɗaure ni, ya zo ya ce a kwance ni, an yi kaza, ya ce ai min kaza, ya ciyar da ni, ya shayar da ni, ya ce kuma a sake ni tafi. Kai wannan mutum ba zan iya tafiya, wallahi sai na zo na mika gaskiya a gare shi. Ya dawo ya musulunta a gaban manzon Allah. To in ba manzon Allah ba zai wannan? To shi sa shi ce ahalamu khalqillah, ya fi kowa juriya da haƙuri a cikin halittar Allah. Sannan a adalu khalqi, annabi ya fi kowa adalci. Irin adalcin manzon Allah sallama ba a taɓa samun adali irin manzon Allah sallama ba. Mai adalci ne tsakanin sahabbansa, wanda ta kai duk sahabin annabi ji yake a zuciyarsa annabi ya fi son sa fiye da kowa. Matan manzon Allah kowace ji take annabi ya fi son ta fiye da sauran.
Haka kowa da annabi ya ma'amala da shi haka yake ji, saboda mai irin adalcinsa, yana ba kowa haƙƙinsa. Wata rana matan manzon Allah sun haɗu suke cewa mu dai yau muna son mu gane wai wa ka fi so a cikin mu ne. Sai manzon Allah sallama ya dariya ce to ba komai, ai dukan ku ina son ku,